Salamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ka manta baka mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, don Allah ka daure ka danna subscribe kamar haka, sai ka danna alamar ƙararrawa kamar haka, sai ka zaɓi all. Salamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau ina so in nuna muku yadda za ku yi chatting kyauta, free chat, wanda za ku yi ko na tsawon minti nawa ne ko awa nawa ba tare da kuɗi ba. To wannan hanya na gani wata sabuwar hanya ce. Kai, abun burgewa ma a cikin wannan yadda zan nuna muku, akwai wanda za ku iya kira kyauta idan ya zama cewa tsawon mita ba ku wuce tsawon mita 100 ba tsakaninku. Kun gani? To amma kafin in nuna muku wannan shiri, idan ka manta ba kai mana subscribe ba, ka daure ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa, sannan ka zaɓi all. Shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a sanar da kai. Idan bidiyon ya burge kuma, ka danna mana like, kai mana share, ka tura ma abokanka a social media ta ko'ina saboda bidiyon ya yaɗu. In kuma akwai ƙarin bayani ko tambaya, to ku yi mana comment, insha Allahu za mu ba ku amsa. Abun burgewa, abin da nake so in nuna muku shine wata hanya ce wanda za ku yi chatting kyauta. Misali, ya kasance cewa kamar kada ya zama na tsawon ya kasance mita 100, zai ba ku dama ku yi chatting kyauta ba da wani da wani. Kun ga kamar da wannan application ɗin da shine za ku yi, kun gan shi nan, da shine za ku yi wannan abu. To amma in dai nisan da kuke tsakaninka da shi wanda kuke wannan ɗin, to zai zama bai da nisa sosai. Za ku yi wannan amfani da wannan damar, za ku yi chatting kyauta free ko da babu layi a ciki. Kun ga wani sauƙi ne ya samu, musamman kamar 'yan kasuwa waɗanda suke maƙwabtaka da juna haka, kaga za su riƙa yin wasu abubuwa. Akwai calling ma da za ku yi, ko kuma ya kasance kai da iyalinka a cikin gida, wannan na can ɗaki, wannan na can ɗakin, babu kati. To kun ga za ku yi amfani da wannan dama shi ma ku kira junanku ba tare da kati ba. To kun ga wata hanya ce mai kyau. Sannan kuma abin da wannan al'amarin kuma za ku yi amfani da shi ma ku tura files, duk wani abun da ya danganci wannan za ku iya tura file da shi sannan ku yi amfani da shi. To kun ga shi ma hanya ce dai mai sauƙi. Ma'ana tura file kamar Xender, kun san cewa akwai wanda za ku tura file tamkar kamar Xender. To haka za ku yi amfani da wannan hanyar ku tura komai kuke so don nauyin shi, kuma duka kyauta. Wannan tsari gaskiya yana da matuƙar kyau. Abin da za ka yi da farko shine za ka zo ka shiga cikin Play Store ɗinka. Misali, kamar yadda nuna muku wannan application ɗin da shine za a amfani. Za ka shiga cikin Play Store ɗinku, misali, sai ka je ka ɗauko wannan application ɗin. Za ka zo ka shiga nan wajen searching. Idan ka shiga wajen searching, sai ka zo ka rubuta Talkie. Kun gani kamar haka, sai ka danna search. Idan ka danna search, to kun dai ga application ɗin shine can na nuna muku, ba nauyi gare shi ba, da shine za ku yi amfani. Misali, kun ga yanda icon na application ɗin yake. Wannan shine icon na application ɗin. Yawwa, bayan ka wannan, sai ka zo ka danna install, sai ku installing ɗin shi akan wayarka. Za ka installing ɗin shi akan wayarka. To abun yana da buƙatar kowace wayar daga ciki ku sa masu. Ko da abun ya kai waya 100 ne, kowa ya sa a cikinsa. To kun gani, in kana da shaguna da yawa, za ka iya rarraba ma kowa. Ta haka za ku yi amfani da shi, ba magana a ce babu network. Akwai network, duk abin da kuke so ku yi za ku yi amfani da shi ta wannan hanyar, ku yi shi lafiya lau. To abin da za ku yi na gaba shine, bayan ya gama installing kamar haka, gashi nan dai yana installing ɗin. To kun ga ya gama installing. Abin da za ka yi kawai, sai ka zo ka buɗe shi. Idan ka buɗe shi, misali, zai tambaye ka nan permission, sai ka ba shi dama. Mun gani, ita wannan ɗaya wayar na riga na sa mata. Ina nuna muku ne don ku tabbatar ku ga yadda abun yake. Kun gani, ga wani ɗan akwati nan daga ƙasa, kun gan shi nan gurin, za ku zo ku cike shi. Kun gani, za ku cike wannan akwatin, sai ku zo ku danna submit. Ko ka danna, to kun ga yanzu wannan ya ce ina online. To wannan wayar tana da buƙata ka buɗe wifi. Duk da yake ba wai ana magana, idan ka buɗe hotspot ɗinka nan gurin, sai ka buɗe wifi, saboda abun yana buƙatan. Ka gani, bayan ka buɗe wifi, ka buɗe hotspot a waya ɗaya, ma'ana ba wai maganan network na ainihin network ba, hotspot za ka buɗe, sannan ɗaya wayan kuma sai ka buɗe mata, ɗaya wayan sai ka buɗe mata wannan, sai ka buɗe wifi ɗinku, za ta tambaye ku ma. To ku lura da abin da nake so in nuna muku. Kun gani, yanzu misali, kun ga wannan duka sun ce suna online.
Abun yana buƙata ka saita profile ɗin idan kana ra'ayi. Misali, in zaka saita profile ɗin, zaka iya zuwa nan gurin, sai ka zo ka danna ka ce my profile. Nan gurin sai ka sa mai suna. Ka gani, abin da dai kake so. Ka gani, za ka iya ɗora hoto a kai idan kana ra'ayi, ka sa hotonka a kai idan kana, in baka ra'ayi kuma za ka iya komawa, za ka iya barin shi haka. Za ka iya barin shi haka. Misali kamar haka, ka ga yanzu profile ɗin wannan ya saitu. Haka wannan ɗin ma, ita ma duka za ka iya mata wannan tsarin. Abin da nake so in nuna muku shine ku lura. Yanzu misali, yanzu wannan Samsung ce, gashi nan ya fita a wannan, gashi nan ya ce yana online. Wannan kuma kun ga Gionee ce. To abin da nake so ku gane shine yanzu ka bari mu amfani da wannan Gionee mu kira Samsung ɗin nan. Za ku ga cewa sai ka ɗauka danna akan shi. Ka danna, me ya kamata ka yi? Sai ka zo ka danna, sai ka danna open chat. Ka gani? Ku lura da kyau abin da nake so in nuna muku. Yanzu bari ku gani in rubuta muku wannan. Kaga za ka iya cewa salam. Ka gani, za ka yi wannan. To ku lura da kyau. Sai ka zo ka danna open chat ɗin nan. Kun gani shi ma? Idan ka danna kamar haka. Kun gane? Misali open chat, sai ka zo ka danna salam. Ku lura da kyau. Kun gani, gashi har message ya shigo. Kun gani ko? Ga abin da na rubuta musu salam. Nan ma sai ka danna open chat. A ga misali za ka iya cewa wassalam. Kun gani? Kun ga gashi nan ya rubuta. To duk abin da kuke so ku yi dai haka za ku bi ku daddanna ku gani. Kun gani? Duk wani message da kuke so ku daddanna da emoji da sauransu, za ku yi amfani ta wannan hanyar ku tura message ba tare da ko sisi ba. Sai abu na biyu da nake so in nuna muku shine misali za ka zo nan baya, bayan dai abun ya bayyana a wayan naka, again za ka sake zaɓen wannan wayan da ka samu a wayan naka. Misali kaga wannan wayar ita ce. To nan kaga za ka iya danna kira, misali kai calling shi ma. Kun gani ko? Kun ga gashi nan ina kira, in kuka lura za ku ji gashi nan tana ringing. Za ku iya ɗauka ma, bari sai ka danna ka ɗauka. Hello? Hello? Ka gani ko? Ta haka za ku ji, za ku har ga magana ne yana fitowa. To abin har ku minti nawa ba tare da wani kuɗin ku ba. Bari mu gani, mu aje kira. Kun gani? To yanzu misali bari mu kira da wannan ma ku gani. Kun gani? Kun ga kiran ya shigo kuma kyauta ba tare da kuɗin ku ba. To shi ma bari mu ɗaga mu ji. Hello? Kun gani? To ta wannan hanyar za ku yi kira da wayan kuma ku ajiye kowa da kowa ya wannan. Saboda haka wannan hanya ce mafi sauƙi da za ku yi chatting kyauta da wannan ɗinku. To akwai abin da nake so nuna muku. Za ku iya shiga nan kuma, misali kun gani, za ku iya zaɓo duk abin da kuke so. Idan folder ne, in menene, za ku ɗauka gaba ɗaya sai ku tura. Za ka tura ma wannan ɗaya wayar, misali za ka yi haka. Ka gani? Kana iya zuwa kawai sai ka zo ka danna to da sauransu. Ka lura da kyau. Kun gani, gashi nan? Nan ya ba da dama cewa kai accepting, ka yarda me abin da zai shigo ya shigo wayarka, sai ka danna kawai. Idan ka danna za ka ga cewa zai ce ka zaɓi location da kake so abun ya, ka zaɓi location da kake so ka ajiye file ɗin. Kaga za ka iya samun shi a haka, sai ka sa shi. Kun ga abun, kun ga file ɗin gaba ɗaya ya shiga. Wannan hanyar za ku bi ku tura kaya bai wuce tsawon mita 100 ba, ku yi calling, ku yi komai da komai da ya danganta a waya kuma kyauta. Saboda haka idan wannan bidiyon ya burge ku, ku danna mana like, sannan ku yi mana share, ku tura ma abokanku a social media. Idan ka manta baka danna mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, to da Allah ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all, wanda zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo YouTube sanar da kai. Na gode.